Ka gan mu cikin azumi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku kai tsaye da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Kamar yadda aka sani, kamfanin Holaddiya ne take ɗaukar nauyin gabatar da wannan shiri namu. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyi kamar kullum. Gafata malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shiri shine shiri na 14 cikin wannan wata mai albarka. Malam mai tambaya na farko yana tambaya, malam, yaya ake yin wankan janaba?
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na san wannan tambayar wasu za su ji ta bambara kwai, kamar an tambayi wani abin da kowa ya sani, kuma ba dan mana tare ka ba da tuntuni mun amsa irin waɗannan tambayoyi na wankan janaba, saboda suna daga cikin tambayoyin da suke yawan maimaituwa.
Gaskiya ne.
Bayan Allah, wanka a musulunci da sunan ibada ya kasu gida biyu. Akwai wanda ake yi a wanka na musamman, akwai kuma wanka da ake yi kamar sauran wanka. Bambancinsa da sauran wanka kawai shine niyya.
Na'am, na'am.
Da ya ce an tambaya akan wankan janaba ne, bari in haɗa wankan janaba da wankan haila duka in yi musu kuɗin goro, don tsarin wankan su kusan ɗaya ne, inda ba 'yan bambance-bambance kaɗan ba.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama an rawaito ya yi wankan janaba kala biyu.
Na'am.
Shi yasa malamai suka kasa wankan janaban gida biyu. Akwai guslu kamal, akwai kuma guslul ijza. Shine wankan da in kai za a ce kayi wankan janaba mai mataki na farko, first class wanka wanda yake ya cika komai da komai.
Na'am.
Akwai kuma ghuslul ijza, wanda shi in ka yi wankan, wato dai an karɓa maka kayi wankan janaba, amma baka yi shi cikakke yadda ake so ba.
Na'am.
Shi kansa cikakken wankan ya kasu gida biyu, shi kuma gwargwadon abin da aka rawaito na yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din yayi wankan.
Na'am.
Galibi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su suka rawaici yadda manzon Allah yayi wankan janaba, domin wannan kasan sai su.
Gaskiya ne.
Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda, da Ummu Salama cikin matan manzon Allah sun rawaito wankan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kowa daga cikin su ya rawaito wanka. Wani lokaci sun rawaito iri guda, wani lokaci kuma sun rawaito daban-daban.
Na'am.
A taƙaice dai, idan mutum ya tashi zai yi wankan janaba saboda janaba ta kama shi, in ya je ban ɗaki zai fara da tsarki.
Na'am.
Tsarki inda zai kawar da duk wani abin da yake datti, ya kuma kawar da wato tsarkin da ya kama shi na fitsari ko bayan gida. Yayi dai yadda ake yin tsarki. Na san kowa sai yadda ake yin tsarki, a wanke al'aura da hannun hagu ta fita fes, duk wanda ti a kawar da shi da kuma ruwa mai tsarki.
Na'am.
Daga nan sai a yi alwala. Alwalar da ake yi a wankan janaba kamar kowace alwala ce da ake yi in za a yi sallah.
Na'am.
Sai dai a nan gabar akwai gida biyu tsarin alwalar. Akwai wacce ake yi kamar yadda ake yin alwala kullum, a fara daga wanke hannu zuwa wuyan hannu har zuwa wanke kafa, yadda dai ake yin alwala, a yi bibbi bibbi ko uku uku ko ɗaɗɗai, duka in aka yi yayi. Sannan kuma ɗaya alwalar ita ce za a wanke tun daga wanke a hannu zuwa wuyan hannu a har zuwa shafan kunne.
Na'am.
Amma idan an kammala shafan kunne, ba za a wanke kafa ba, sai wani lokaci nan gaba can.
Na'am.
To bayan an yi wannan alwalar, wannan aka yi ko waccar aka yi, sai kuma a ɗebi ruwa wato sau uku ana kwararawa a kai.
Kai.
A kwarara a kai, a wanke kai, ba wai zubawa kaɗai ba, a wanka, a zuba shi, a kuma min wanke shi.
A cuɗa shi.
A cuɗa shi. In aka wanke shi, shi kenan, sai kuma a dawo zuwa gangan jiki.
Na'am.
Shi gangan jikin ana raba shi gida biyu. Ba wata salatar mutum zai ɗauka ya Ya gwada cewa don wani ɓangare ya tsallaka wani ɓangare shikenan kayi laifi ba. Kawai da zaka yi ƙoƙarin fara wanke ɓangaren dama, sai kuma ka koma wanke ɓangaren hagu.
Hagu na.
Ana farawa da dama ne saboda manzon Allah komai nasa in akwai hagu da dama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana farawa da ɓangaren dama.
Dama.
Kayo kana yujibuhu tayammun sallallahu alaihi wasallam fi tarajjulihi wa tana'ulihi wa tuhurihi wa fi sha'anihi kulli. Ko a tsarki manzon Allah ɓangaren dama yake farawa, misali a wanka kamar da muka ce. Ka wanke tun daga sama har zuwa ƙasa, wannan ya hada da gangar jiki har zuwa kafafuwa har zuwa can ko ina. Sai ka dawo ɓangaren dama. Idan ka kammala haka, in dai ka yi cikakkiyar alwala daga farko, shikenan ka kammala wankanka. Idan kuma tsarin da ka bi ba tsari ne na kammala alwalar gaba ɗaya ba, har yanzu akwai sauran wanke kafa, sai ka ɗan gusa daga inda kake, sai ka wanke kafarka. Wannan shi kiransa ghuslu kamal, cikakken wanka.
Wanka na.
Wannan da haka ake yin wankan janaba, da kuma haka ake yin wankan haila.
Haila.
Sai dai wasu 'yan bambance-bambance a cikin wankan haila, saboda kasan yanayin ƙazantar daban-daban ne.
Daban ne.
Sai kuma ghuslul ijza, wankan da ake cewa idan mutum yayi yayi. Wannan wankan shi hadisan suna shi Bukhari da Muslim, hadisai ne ingantattu. Su ma wannan nasin yana cikin hadisai ne ingantattu. Amma shi shine an rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai yi wankan janaba, kawai sai ya zuba ruwa a jikinsa kamar yadda aka saba wanka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wanka haka dai da zuba ruwa a jikinsa, ba a ce sai da ya yi alwala, sai da ya yi wannan gabar, sai da ya yi wannan gaban ba. Shine malamai suka ce hakan ma yayi. Har ma suke cewa da za a ce mutum ya yi niyyar wanka sai ya fada kogi, ya yi nutso, ya iyo, ya fito, inda ko ina ya game ruwa, shi ma za a ce ya yi wankan janaba. Saboda haka da wannan nake kira ga wasu da suke samun damuwa akan yaya ake wankan janaba, suna gani kamar ibadar su ba za ta yiwu ba saboda ba su iya wankan janaba ba. Inda kika yi niyya ko kai niyyar wankan janaban, kai wankan yayi, amma sai ka ƙara gaba nan gaba ka koyi ghuslu kamal, wato cikakken wanka. Wannan shine ɓangaren farko da na ce tsare-tsaren wanka a musulunci, wanka na musamman. Sa'annan kuma akwai wasu wanke-wanke, su ma suna nan a cikin musulunci, amma su yadda ake yin wanka normal ake yi, illa iyaka kawai su ana yin niyya a matsayin za a yi wankan ibada.
Ake yin su.
Saboda haka yadda ake yi a farko, mutum da sabulu da goyi, duk yadda ka saba wankan ka yi, in jika jika kake ka jijjika, in sai ka fita tas, kai dai abin da shari'a take buƙata akalla ka wanke jikinka, don wanka ne na tsafta.
Gaskiya ne.
Shi ba wanka ne ma na tsarkake jiki ba. So amma shari'a ta karɓe shi a matsayin wankan tsafta kuma wankan ibada.
Tsarki ne.
Kamar wankan juma'a. Shi wankan juma'a ba wai yadda ake wankan janaba haka ake yin sa ba. Yadda kake yin wanka yau da kullum, ko a gindin shawa ko a cikin irin wannan abun akwatin da ake wanka da cikin sa ban ɗaki, wala Usman, yawa, kowane iri ne.
Haka za ka yi shi. Jacuzzi ne.
Jacuzzi ko ma menene, wala Usman, kana da shi ne gidanka, wala Usman? To wannan shikenan, bambancin su kawai shine niyya. Ba maganan alwala, ba maganan wanki kaza kawai niyya. Shi wanka ne ake yi saboda za a je masallacin juma'a, ana so a je cikin tsafta, a je cikin yanayi wanda baya fitar da wani wari ko mummunan odo, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ghuslu yawmil jumu'ati wajibun ala kulli muhtalim.
Haka ne.
Wankan juma'a dole ne ga duk wanda ya mafarki, ga duk wanda yake baligi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haƙƙi ne akan kowane musulmi kada ya wuce, kada ya yadda kwana 7 ya maimaitu masa ba tare da yayi wanka ba, au kama qala sallallahu alaihi wasallama. A hakan nan wankan musulunta, shi ma idan mutum ya musulunta, kamar yadda zuwa cikin hadisin Sumamatu bin Asal cewa manzon Allah ya ce yayi wanka, shi ma wankansa ba irin wankan janaba ake ba, yanda ake yin wankan tsafta ne.
Haka yake.
Sannan irin su wankan da ake ran idi, irin wankan da ake yi na ranar Arfa, wankan shiga Maka da sauran wanke-wanke da duk za su iya zuwa, wannan wanka ake yi normal. Kuma kai da yawancin shine innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Niyya ke bambanci tsakanin wannan wankan an yi ne don zuwa gurin bazawara, ko wancan wankan an yi ne don zuwa juma'a, gwargwadon niyyar mutum. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa, amma tsarin su iri guda ne. Saboda haka masu tambaya akan Wankan janaba, su ɗauki abin da sauƙi. Ko da yanayi zai sa ka dan mance wani abu, kana so kai wankan janaba, in dai ka game jikinka da ruwa da niyyar wankan janaba, asali ka yi wankan janaba, sai dai a ce maka baka yi na mataki na ƙololuwa ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba yake cewa, shin malam, zan iya tsallake masallacin da ke unguwarmu domin tafiya wani masallaci da ke wani guri saboda daɗin karatun shi limamin?
Farko Malam Usman, shi daddaɗar murya ko ita daddaɗar murya tana ƙara wa Alƙur'ani daɗi, daddaɗan amo yana ƙara ma Alƙur'ani amo.
Na'am.
Shi yasa kaga karatun da aka yi shi da tajwidi ya fi daɗi da daɗin sauraro sama da wanda aka gatsa shi ba tare da tajwidi ba.
Haka ne.
Wa huwa aidan hiliyatu tilawati wa zinatul ada'i wal qira'ati, inji Imam al-Jazari. Wal aslu abuna cewa da yake magana akan tajwidi wajibi ne, sai cewa huwa aidan hiliyatu tilawati, yana ƙara wa ƙawa wa karatun kuma ya ƙara masa wato daɗi da masa ado sosai.
Tilawa. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ke cewa kyakkyawar murya tana ƙara wa Alƙur'ani wato ƙawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa alladhi laysa minna man lam yataghanna bil Qur'an, bai daga cikin wanda baya yin Alƙur'ani da rera shi. Warattil Qur'ana tartila, ka rera Alƙur'ani rerawa.
Na'am.
Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, waɗanda mun ka ba su littafi suna karanta shi ta karkare, su karantawa iyakar iyawa su, ko malami ne ko almajiri ne, in mutum zai karanta Alƙur'ani dole ka ji ya canza tsarin muryarsa, dan yanzu ya san zancen da ke karantawa zancen Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am.
Kuma ya zo a hadisi cewa ya ummun nas aqra'uhum likitabillah, wanda ya kamata ya jagoranci mutane shine wanda ya fi kowa iya karatun Alkur'ani, ya fi daɗi, fi kowa hadda ne.
Iya Na'am.
Akwai ruwa ya ummun nas aqdamuhum qira'atan, wanda ya fi su jimawa da karatun. Akwai wa ummun nas aktharuhum qur'anan, wanda ya fi su yawan karatun Alkur'ani. Na taɓa ganin fatawar Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Na san malam mai sun san Albani. Albani marubuci littafin Silsilatul Ahadith Sahiha wa Shay'un min Fiqhiha, marubucin littafin Irwaul Ghalil, wanda ya rayu a ƙasar Suriya, Jordan, babban malamin hadisi na duniya da ya karanta a Jami'ar Musulunci ta Madina, Allah ya masa rahama, wanda duniyar ilimin hadisi ba za ta taɓa mantawa da shi ba.
Gaskiya.
Yana ba da fatuwar halaccin haka. Domin ai za ka nemi gurin da yake baka nutsuwa ne, sai dai idan ya zamto cewa limamin ko zai dan ji a zuciyarsa ko yana tsammanin cewa akwai ya saɓani tsakanin ku, ko dai wani abin da zai iya tada fitina, da Allah kai fitacce ne, in kai haka za a iya sani. To duba da wasu maslaha sai ka yi dan a zauna lafiya kuma a samu haɗin kai. Amma mutumin da ba wanda ya san ka, bawan Allah, ka san in ka je bayan wani ka fi samun nutsuwan karatun Alƙur'ani, je ka gurin da ka fi samun nutsuwa kai kara kai sallar ka a can gurin. Don sallah idan kana yin ta a bayan wanda ya iya rangada karatun Alƙur'ani, kuma la'alla yana kana nutsuwa da shi karan kansa, za ka fi tasirantuwa da ita sama da wanda bai haddace da yawa ba, muryar ba daɗi ko sannan shi ma wato bai dai kama kansa ba. Irin waɗannan abubuwan suna taimakawa wajen jin daɗin ibadar. So na ce Malam Albani ya ce ba haramun ba ne.
To masha Allah. Sai mai tambaya daga malam yana tambaya ne akan menene bambancin tsakanin Islamic medicine da kuma magani na gargajiya.
To wannan dai zance ne wanda mun taɓa yin sa shekaru da suka wuce kamar 3-4 baya a wannan shiri, kuma dai har yanzu matsaya ta akan wannan abin bai canja ba.
Na'am.
Babu wani magani da ake ce masa Islamic medicine.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ba annabi ne da ya zo a matsayinsa na likita ba. Shi ba likita ba ne ba.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya zo ne da saƙon Ubangiji don kyautata ibadar bayi, ya haɗa ya karantar da su, ya koyar da su, ya cira su daga bautar abin halittar Ubangiji zuwa ga bautata ma shi mahaliccinsu.
Na'am.
Ya koyawa ya kuzo musu da tsari na rayuwa da tsari na zamantakewa. Amma kuma a cikin garin Madina akwai likitoci, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi likita ne. Ai manzon Allah da kansa ba zai dinga karɓan magani a gurin wani ba, sai dai ma wani bayanin magani. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ba zai ma ce a je a karɓi magani a gurin wasu wanda ba musulmi ba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda zuwa cikin hadisi, manzon Allah ya ce: "Ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa." Allah bai taɓa saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da maganin ta tare da ita. Riwayar Bukhari da Muslim. A riwayar Imam Ahmad: "Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu." Wanda ya san haka ya san haka, wanda bai sani ba bai sani ba. Ashe gwargwadon yadda aka tashi aka bincika aka gano, gwargwadon yadda za a samu ilimin maganin cuta kaza kenan.
Gaskiya ne.
So ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, in ya tashi yayi ƙoƙari based on experiments, wa ya gwada an tabbatar yana maganin kaza, shikenan sai zamto cewa shi ya kirkiri maganin. Babu ruwan magani da musulunci ko ba musulunci ba. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya koma garin Madina, ya tarar da wasu gida da ake ce musu Banu Amr bin Hazmin, suna koyar da wani magani da ake kiransa ruqyatun namla, ba ruqya suke ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su, ya neme su su yi masa bayani akan me suke haɗawa da shi. Da man suka yi wa manzon Allah magana da bayani, manzon Allah ce a ci gaba da karɓar magani a gurin su, duk da cewa ba su amsa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya gamu da ciwon ajali, ya aika gurare daban-daban a zo a faɗa masa abin da ya kamata ya yi amfani da shi a matsayin magani. Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan ne har wani likita ya ce masa yana gani wannan cutar tasa dole sai an kashe kwado, sa'an nan a yi amfani da ko wani sashen jikinsa ko dai wani abu nasu. Sai manzo Allah ya ce: "A'a, banda wannan, saboda ni an hana ni kashe kwaɗi." Wannan ya saka malamai suka ta tattaunawa cewa to da manzon Allah ya hana a kashe kwaɗi, yana gwada cewa cin kwaɗi haramun ne kenan. Mazhabar mutum Malikiya ta ce a dan manzon Allah ya hana kashe abu baya gwada cewa haramun ne a ci shi.
Madalla.
Saboda haka a mazhabar Malikiya cin kwaɗi, Malam Usman, makruhi ne, ba wai haramun ba.
Ba haramun.
Mu dawo zuwa ga zancen mu. Kaga manzo Allah sallama da shi likita ne, da zai tura cewa likitoci su masa bayani?
Ba zai ba.
Kullum magana sa da zancen sa ita ce ta kololuwa, take sama da ta kowa, sallallahu alaihi wasallama. Amma wannan baya hanawa a cikin zantukan manzon Allah sallallahu alaihi an samu jifa jifa da manzon Allah ya yi magana akan magani da waraka. Da a ce shi likita ne, da kowace cuta sai ya mana bayanin maganinta, kamar da mana magana a bayani akan ibada, kamar da mana bayani akan zamantakewa da sauran abin da yake saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Billah billah.
Har sahabbai suke buga ƙirji suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya musu komai. Da wasu suke cewa Salman al-Farisi cewa annabin nan naku ya koya muku komai, har yanda ake tsarki ma sai da ya koya muku. Ya ce ƙwarai, annabin mu haka ya mana. An samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, ko dai in fara da cewa Qur'ani ya yi magana cewa shi karan kansa littafin Allah waraka ne, magani ne, magani ne ga cutan zuciya, kuma akan yi amfani da shi akan physical disease. Amma kuma wato in ya gagara ko kuma dai akan ci sa'a ko in an yi amfani da shi yadda ya dace. Sannan Qur'ani ya mana ishara cewa cikin zuma akwai waraka.
Magani.
Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rshun. Cewa saboda zuma tana ci daga dangin ganyaye daban-daban, wannan Allah ne kimsa mata haka, hakan ya haifar da cewa tana ɗauke da abin da yake waraka. A cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa zuma tana maganin ciwon ciki. Yayin da wani ya ce: "Ya Rasulallahi, dan uwana na can a gida yana fama da ciwon ciki." Sai manzo Allah ce: "Isqihi aslan, je ka shayar da shi zuma." Ya je ya shayar da shi, amma bai warke ba. Ya sake faɗa wa manzon Allah, manzon Allah ke: "Sake komawa ka shayar da shi zuma." Suka yi haka har da manzon Allah har sau uku. A karo na huɗu sai manzon Allah ce: "Idhhab wasqihi asla, laqad sadaqa Allah wa kadhaba batnu akhika."
Na gode.
Je ka shayar da shi zuma, Allah yayi gaskiya, cikin dan uwanka yayi Ƙarya.
ƙarya.
Fa dhahaba wa saqahu fa bari'a. Ya je ya shayar da shi, a wannan karan kawai sai dole Sai ya warke, sai ya warke.
samu sauƙi.
Malam Usman, yawa misali an yi ishara, manzo Allah ya ce: "Habatu sauda shifa'u min kulli da'in illa sam." Hadisin Bukhari daga Abu Hurairah. Cewa habatu sauda tana maganin komai in banda mutuwa, in banda tsufa. Kamar yadda zuwa cikin Tirmidhi cewa manzo Allah wata rana yana sallah, kunama ta silale ta harbi ɗan yatsa manzon Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannunsa haka, ya kira a kawo kasko cike da ruwa, ya sanya hannunsa a cikin wannan ruwan da ke cikin kaskon, yana karanta Falaki da Nasi yana cewa la'ana Allahu al-aqrab la tada nabiyallahi wala ghaira. Allah ya tsine muku nama da bata barin manzon Allah balle Waninsa.
Waninsa.
To duk waɗannan akwai su ɗan kaɗan kaɗan wanda aka samu manzon Allah ya ishara zuwa ga maganuwa. Kuma mun sani cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gaskiya ne, wa ma yantiqu anil hawa, mun gaskata. To amma yanda aka buɗe abin nan yanzu shine muke cewa muna da ayar tambaya a kai mu almajirai. Kuma na san wasu daga shi malamai ba su goyi bayan wani abu Saboda mai Malam Usman, idan ka ce wannan abu fa shari'a ne ko musulunci ne ko sunna ne, abin da kake cewa ko dai Allah ya ce ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce.
Goyi ba.
In ka ce wannan magani kaza sunna ne ko magani kaza na musulunci ne, annabi ne zo da shi, to fa in annabin bai ce ba, bai zo da shi ba, kana cikin waɗanda suka yi wa manzon Allah ƙarya. To aikin almajirai kenan, ƙoƙarin tsare wato iyakar musulunci, kada wani ya shigar da abin da ke ciki don a samu bidi'a, kada kuma misali a bar mutane ba su yi aiki abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar ba. Saboda haka ni abin da ke cewa, kamar yadda ake kiran magani a duniyan nan, akwai conventional medicine, maganin da ake ganin an yi bincike, an yi experiment, an saka shi a ɗakin gwaje-gwaje, an gano, an mulmula shi, ko yana ba da magani kaza, kamfanoni kaza suna salo kaza a gina nasu, wasu kamfanonin suna wani salo. Akwai ma maganin nan mataki mataki ne, yana da dose. Wannan akwai abin da kiransa alternative medicine, wanda shi ma magani ne, ko substitute medicine, shi ma magani ne wanda yake shi kuma za a kintsa ka ne daga tsarin cin abincinka zuwa kwanciyarka, dabararka, wanda shi ma magani ne da ya yi kama da abin da Bahaushe ke cewa abincinka maganinka. Sannan akwai kuma herbal medicine, wanda shi magani ne wanda yake shi ma daga ganyaye, don asalin maganin wancan ma daga ganyaye ne, daga kauci, kamar da muke da ararrabi a Hausa. To wannan duk sunansu magani. Kamar da Ibn Qayyim a cikin Mujallar Yahud na Zadul Ma'ad, wanda aka ware aka sama suna Tibbun Nabawi, yayi magana akan yadda ake samun magani. Daga ciki ya ce, daga ciki ko da a samu bajimin cikin likitoci, saboda gogewarsa ya iya cewa abu kaza gwargwadon jingi da nake yi mutane na gano na magani kaza, ko kuma a samu cewa nasi ya faɗa, ko kuma a samu cewa experiment an gwada da yanayi, kamar yadda aka gwada cewa darbejiya tana maganin ciwon ciki, kamar da za ga wasu mutane idan suna fama da ciwon abunan suna shan ganye kaza. Kada in ci gaba da faɗa, wani ci ya ji malam da ya faɗa, ba abin da ya haɗa da me da magani. Bana ruqiya, bana sai da magani. Ba na ce waɗanda suke yi ba sa yin daidai ba ne ba, amma ni dama ban kuma ce baya magani ba. Ni abin da ba nake cewa kullum shine kada mutum ya ce mana wannan maganin na musulunci ne. Wani lokaci za ka ga mutum an bashi ya tsure, sai su ce a kuma an ce annabi yayi kaza, shine muke ce annabi bai ce
Kar a dora mu annabi magana.
Kada yi wa annabi ƙarya.
Gaskiya ne.
Kada a ce annabi bai ce kaza ba. So kuma yanda wasu, saboda an ce musu musulunci, domin jama'ar mu suna da son Allah, suna son manzon Allah, ana cewa musulunci sai ga kowa ya yarda ni ake da gaske Allah ne ce, da gaske manzon Allah ne ce. Kawai gwadawa suka yi, suka ga wannan abun na magani, amma ba annabi ne ba. Ba wannan da manzon Allah ya faɗa akan magana ma'ul khal ko ma'ul shi ba, manzon Allah bai ce ba. Amma in an gwada yana magani, a je a karɓi wannan maganin. Ba na ce ba. Rigimar ita ce kada ku ce mana manzon Allah ce. Matukar babu a taskar manzon Allah, za mu ci babu.
Gaskiya ne.
Wallahu alam.
Masha Allah. Sai tambayar mu ta ga malam mai tambaya ne a kayan online business.
To me kenan?
A shari'a.
Haba Malam Usman, wannan tambaya wace irin tambaya ce? A tambaye ni online business wani iri? Online business ɗin nan ai gida gida ne, ga su nan ba iyaka. Akwai crypto, shi ma online business ne. Akwai hanyoyin irin su saye da saye da a hanyoyin irin wasu stores ɗin nan da ake da su, irin su Jumia, irin su Amazon, irin su Alibaba da muke siyan kayayyaki. Wasu daga cikin kayayyakin da muke amfani da su ma ta nan muka siya. Malam Usman, da wannan akwai kuma irin wannan Ponzi businesses da ake yi, irin yadda aka yi zamanin Dubai Gold, aka ci kuɗin mutane, yanzu ma aka yi kaza, ana kaza, ana kaza. Ban san wane yake ne ba. Kaga Malam Usman, kar ka masa tafi, kar ka wakilce shi, Kar ka masa karfa karfa.
karfa karfa.
Abin da za mu ce ba, kamar da malami Ahlari ya faɗa, idan za ka fara abu sai ka tambayi malami cewa ga kaza.
Mai hukuncin wannan na fara? Ba wai sai ka je ka caɓa sannan ka zo ka ce, "To malam, na yi kaza, ya za a yi?" Ba. Duk da cewa in ka je ka yi din ma dole ya yi haƙuri ya faɗa maka hukuncin shari'a.
Mafita a samu mafita ƙwarai kuwa.
Amma kuma ai da muguwar rawa kuma kin tashi da ka shirya da duk wani abu bai faru ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka abin da dai zan faɗa akan wannan harkar waɗannan businesses na zamani, ka ringa tambayar masana da ƙwararru akan abu, kada ka ringa yi gaban kanka.
Kafin shiga.
Duk wani abin da aka ce maka akwai tendency mai yawa na a shaka, ma'ana a kwashe maka kuɗinka ko a tafi a yaudare ka da kuɗinka, to dukiyarka ai amana ce Allah ya danka ta a hannunka, kuma kai ne dan sandanta.
Sosai. Gaskiya ne.
Ka bari ta tafi haka kawai da bisa sakaci da wasa, to wannan yayi kama da almubazzaranci. Allah kuma ya ce wala tubazziru tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura.
Tabzira. Gaskiya ne. Haka ne.
Saboda haka almubazzaranci kuma Allah ya hana shi.
Haka ne.
Bayan Allah hakan nan irin duk wani abin da ka ji haka kawai ana ne da a samu kuɗi da wuri. Ai kai ma ka san kuɗi kan ne ba a neman sa dole sai an sha wahala.
Dole.
Wai kamar yadda wani yake faɗa cewa tamannaita an tumsi faqihan munadiran bi ghairi ana'in wal jununu fununu falaysa iktisab al mali duna mashaqqatin talaqaitaha fal ilmu kayfa yakunu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Cewa tamannaita an tumsi faqihan munadiran, kana so ka zamto malami, malamin fiqhu mai ba da fatawa, mai kawo dalili da gwada hancin dalilai, ya cire guda ɗaya ya ce abu kaza ne yafi, biduni ana in ba tare da ka sha wahala ba, a ruwan sanyi.
Agas.
Wace wal jununu fununu. Ya ce ba mu san wace irin hauka take damun ka ba, dan mun san dai haukar kala kala ce.
Gaskiya ne. Kala kala.
Ya ce falaysa iktisabal mali duna mashaqqatin talaqaitaha fal ilmu kayfa yakunu. Ya ce idan samun kuɗi na duniyan nan ba a samun sa dole cikin sauƙi sai an sha wahala, to fal ilmu ya kuma ilimi.
Cikin sauƙi.
Kaga wanda ke gwada maka cewa kuɗi ana neman sa, ana samun sa ne ta me? Ta hanyar wahala.
Wahala.
Ilimi ma laqad laqina min safarina hadha nasaba.
Nasaba. Gaskiya ne.
Saboda haka rana guda kawai ka ce zaka kada kwamfutan ka, ka shiga ka fita, kawai ka samu wasu kuɗaɗe da yawa, kamar yadda in aka tashi kwashe maka ma za a kwashe maka da me da yawa.
Kwashe su gaba ɗaya.
Duk wanda ya samu a banza, in ya tafiya ma banza zai me zai tafi. Irin waɗannan abun babu, musamman dai abin da ake ta magana a crypto, wanda ake magana cewa ƙasashe da yawa sun hana. Kuma misali a ƙasar mu a Najeriya da kake rayuwa, doka ce an hana mu'amala, an hana banki mu'amalantar irin waɗannan abun, kuma an hana yin wannan abun misali. So saboda haka tunda kana rayuwa a ƙasar Najeriya, kana rayuwa a ƙarƙashin dokokin Najeriya, tunda aka ce maka dokar ƙasar ta ce wa kaza laifi ne, saboda haka ci da wannan mu'amalar ne laifi ne.
Ta hana. Gaskiya.
Saboda haka ni ba zan ce online business haramun ba ne ba. Akwai waɗanda suke na gaskiya yanzu, wanda suke Amazon, ana siyan kaya kuma a kawo maka har ƙofar gidanka.
Sosai.
A Jumia ana siya har a kawo maka, Alibaba ana siya. Ba ma su ba, akwai wasu namu na Hausawa wanda na ga suna ƙoƙarin yi sauƙi mawaye ne, duk suna siya ana kawo. To irin wani abun dama za a gwada maka abun, dama ba a so ka sayi abin da baka san shi ba ne ba.
Kuma gaskiya.
Kuma ba garar a ciki, an gwada cewa yana tafiya, shikenan.
Sosai.
Malam Usman, kamar yanzu ai online kan abubuwa da yawa dole akwai shi yanzu with cashless ne policy, wannan abin da ta kula mana ɗin nan na rashin kuɗi, Malam Usman, duk da ke cewa yana da amfani, mun ga amfaninsa, zai rage abubuwa da yawa, zai kuma inganta abubuwa da yawa, amma dai kan ana shan wahala.
Masha Allah. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Da yawa, gaskiya ne. Ana shan.
Wannan kan dole a faɗa.
Gaskiya ne.
Yawa, don ko sadaka ma yanzu an rage ta.
Na dole.
Malam Usman, amma ai duk galibin abubuwan mu yanzu shine za mu siya ne kawai sai mu tura mutum kuɗi na iska a account ɗinsa. Duk wannan ma shi ma is online business.
Gaskiya ne, Business.
Saboda haka sai mutum da ya duba, ya bincika, ya gano, ya tambayi masana don sanin abin da yake na gaskiya, sai ya yi.
Masha Allah.
Abin da yake kuma babu tabbaci sai ya yi watsi da shi, don dukiyarsa amana ce, kada ya bari ta ƙwace.
Masha Allah. Amana ce gare shi. Masu kallon mu da sauraron mu, wannan abin da ya samu cikin wannan darasi namu na yau insha Allah. A madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, ni Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku.